Akwai farawa, su ne masu gidan ɗaya. Akwai maganar Ƙaraye, su ne gidan biyu. Masu unguwa uku su ne masu layin uku. Kwana huɗu kuma in ka shiga ka kai ƙarshe. Wane ne ma ya kamata ya ƙara ɗin? Da kuma menene alfanun ƙarawa ga wanda ya kamata ya ƙara, meye kuma rashin alfanu ga wanda bai cancanta ya ƙara ba? Domin akwai wanda ya cancanta ya je Ƙaraye, amma kuma bayi da niyya, yana nan zaune a gidan mutum ɗaya. Dan ni yanzu a ce bani da mata, sai in daina neman kuɗi. Eh, to me ma tukunna zan yi da kuɗin? Ai sai in rasa ma in na samu kuɗin a ina zan kashe. Wasu kuma da irin fahimtar da suka yi min ta cewar ina tunzura mazajen su su ƙara aure. Mutane suna tambayar kalmar Ƙarayen saboda wani in ya ji an ce Ƙarayen sai ya ɗauka magana ce ta garin Ƙaraye. Ban taɓa fuskantar ƙalubale irin wannan karan ba. Irin rubuce-rubucen da nake na ɗan wayar da kansu akan matsayin kishiya daban, abokiyar zama daban, da kuma muhimmancin ki kalli halaccin da Ubangiji ya halatta na shigowar wata idan kin riga kin shigo. To suna jin daɗin wannan abubuwan, suna samun albarka, suna godiya. Wasu kuma da irin fahimtar da suka yi min ta cewar ina tunzura mazajen su su ƙara aure. To kamar karin magana ne na mutanen da suke da sha'awar ƙara aure, sai ake maganar Ƙaraye. So kusan kuma kamar mutanen da suke rubuce-rubuce haka a social media, kowa da irin content ɗin da yake ɗauka. Ni kuma sai na zaɓi shi wannan content ɗin nake magana a kansa saboda ina ɗan rubuce-rubuce akan barkwanci da raha da kuma isar da saƙonni akan abin da ya shafi zamantakewar aure da su wane ne su ya kamata su ƙara aure, waye kuma bai kamata ya ƙara aure ba. Kamar wane misali gaɓa ya kamata mutum ya kai ya ƙara aure, kuma a wane lokaci ya kamata mutum ya ƙara aure. So kuma cikin hikimar Ubangiji sai ya zama cewar sai mutane suka karɓi wannan abun. So da yawa wani lokacin in za ka isar da saƙo akwai hanyoyi da yawa, musamman na raha da dai wasa da dariya haka da sauransu. To akwai gaɓoɓi masu muhimmanci da nake isarwa a rubutun, amma sai ya zama in an sako raha a ciki mutane suna bibiya kuma har suka karɓi abun. To tsawon lokaci da yawa a wannan gaɓar da sallah ɗin nan sai wani abokina ya buƙaci ya kamata kamar mu shirya taro na gani da ido wanda za mu gayyato mutanen da ake ta rubuce-rubuce tare da su, ana wasa ana dariya, a haɗa wata haɗuwa a yi, kuma a gayyato masana da malamai su yi ƙarin haske ko kuma ƙarin bayani akan abubuwan da muke rubutawa a ilmance kan abin da ya shafi maganar ƙara aure. Muhimmancin ƙara aure a wurin mutumin da ya cancanta ya ƙara, da kuma wane ne ma ya kamata ya ƙara ɗin, da kuma menene alfanun ƙarawa ga wanda ya kamata ya ƙara, meye kuma rashin alfanu ga wanda bai cancanta ya ƙara ba, da dai sauran batutuwa irin haka. Wannan kusan shi ne dai abin da ya jawo wannan sunan, har kuma dai Allah ya ɗaukaka abin ya shiga duniya.
To amma waɗanda suke a gidan ɗaya sun karɓi wannan tafiya taku ko dai har yanzu akwai tirjiya?
Ya dama da yake abin akwai farawa, su ne masu gidan ɗaya. Akwai maganar Ƙaraye, su ne gidan biyu. Masu unguwa uku su ne masu layin uku. Kwana huɗu kuma in ka shiga ka kai ƙarshe. To a duka a tsarin ƙungiya da 'yan farawa da 'yan Ƙaraye da na unguwa uku da na kwana huɗu duka cikin ƙarƙashin ƙungiya suke.
To ana ganin ana wani yanayi da wai ake cewa kura tsire da na bakin, wai wannan kiraye-kiraye da kuke yi ba zai janyo wani ya tafi Ƙarayen ba kuma daga baya sai kamar an yi masa ingiza mai kan turuwa ga misali?
Eh to, shi yasa yanzu a lissafin dama muke so ya zama cewar masana su ɗan shigo cikin lamarin, a yi bayanin ma wane ne ya kamata ya ƙara aure, waye kuma bai kamata ba. Domin akwai wanda ya cancanta ya je Ƙaraye, amma kuma bayi da niyya, yana nan zaune a gidan mutum ɗaya.
To dole sai an ba shi shawarwari kuma a nuna masa alfanu da irin darajoji da ake samu in an shiga garin Ƙaraye. To shi yasa akwai waɗanda lalle lalle bai kamata mu da kanmu a ƙungiyance ba za mu ce da su su shiga Ƙaraye ba saboda yanayi da ake ciki. To amma akwai mutanen da wani ya in ana wuce kwana huɗu ya kamata ya wuce, amma yana nan a zaune a gidan mutum ɗaya. To dole sai akwai irin wannan kiraye-kirayen sannan za a ankarar da shi ya gano a wani mataki ma yake, sannan abin da ya kamata.
To wai su waɗanda ba su shiga daga ciki ba, babu wani haske da ake ba su domin ganin cewar tafiyar ta yi kyan kai ba su tuntuɓe ba idan an tafi?
Ai su wanda ba su shiga daga ciki ba su kusan su ma za su fi kowa amfana. Dalili kusan su abin da muke kiransu, to ba za dai a faɗa kai tsaye ba, amma dai gaskiya sai a ce to kusan ma ba san wane mataki suke a rayuwa ba gaskiya. Dan ni yanzu a ce bani da mata sai in daina neman kuɗi. Eh, to me ma tukunna zan yi da kuɗin? Ai sai in rasa ma in na samu kuɗin a ina zan kashe. To shi yasa idan mutum yana zaune bai shiga ko da farawa ba, to kawai in an kalle shi abun a tausaya mara ne. Shi yasa dole ne a cikin kamfen ɗinmu su ma za a gayyato su a nuna musu muhimmancin ita wannan hulɗar, kuma in suka shiga za su zo daga baya za su samu na albarka, su san an taimake su.
Ana ganin mace abin da ya fi tsorata ta shine abokiyar zama. Wai ba kwa fuskantar ƙalubale dangane da mata?
Ban taɓa fuskantar ƙalubale irin wannan karan ba. Irin rubuce-rubucen da nake na ɗan wayar da kansu akan matsayin kishiya daban, abokiyar zama daban, da kuma muhimmancin ki kalli halaccin da Ubangiji ya halatta na shigowar wata idan kin riga kin shigo. To suna jin daɗin wannan abubuwan, suna samun albarka, suna godiya. Wasu kuma da irin fahimtar da suka yi min ta cewar ina tunzura mazajen su su ƙara aure. To yanzu batun da ake a wannan program ɗin da muka ɗauko yanzu, da zawarawa da 'yan mata suna ta samun albarka, amma mata aure suna ta tofin alatsi ne, suna ba su ji daɗin wannan tsari da aka ɗauko ba, kamar an ɗauko wata hanya ne ta kai tsaye da za a zo a tara mata, 'yan mata da zawarawa, mazajen zo su gani, kuma an ce an ba da dama. Akwai kwamiti da aka ware wanda duk wanda ya ga wanda yake so kai tsaye zai je ya nufi wannan dattawan da wannan magana tasa, kuma in Allah ya so yadda za a yi abin da ya dace. To gaskiya dai a wannan gabar matan aure sun sako ni a gaba. Kusan kullum ta Allah sauka ne suke akan na shirya wani abu wanda mazajensu ma ba su yi niyyar ƙara aure ba, amma za a zo a wayar da kansu akan a tilasta su ƙara aure. Wannan gaskiya shine ƙalubalen da nake fuskanta.
Dala 88.5 FM Asalo. Radio ta Dala FM murya zamani.